Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan shi ne bidiyo na biyu na cigaban yanda za mu na amfani da shi wannan Microsoft Word don mu sauƙaƙa wa kanmu aikin rubutun project namu. So sau da yawa gaskiya ɗalibanmu suna yawan samun matsala, sai ka ga mutum ya yi rubutu ya je cikin manually yana ɗaukan pages yana yin table of content, wanda hakan kuma gaskiya yana ɗan kawo issues hakan nan. So yanzu misali, abu na farko, in kana so ka yi generating na shi wannan table of content ɗin, so ga shi abun da za ka yi. Misali, ka ga nan akwai, in ka zo home tab ɗin, so ka ga akwai heading 1, akwai heading 2. Misali wannan heading 1 ɗin, sai ka shiga ka yi modifying nashi based on requirement na makarantunku. Misali idan requirement ɗin wani font type ne, sai ka yi choosing. Misali za mu ɗauki wannan, sai kuma mu ɗauki wannan 12. So shi in bold ne, justified ne ake so, double line spacing ne dai da sauransu. Nan duka za ka iya amfani inda misali za ka iya saka number da sauransu dai wanda yake so ya fito. So za ka yi making duka wani changes based on requirement na makarantanka. So the same thing, sai ka zo nan ma sai ka yi the same thing, sai ka yi modifying shi ma wannan heading 2 kenan. You select wannan abubuwan da muka yi. So maybe shi ma the same thing 12 ne, maybe shi ma wannan ɗin Times New Roman ne. To shi ma let's say double line spacing ne, so wannan shi ma justified ne, sai wannan kuma sai ka sa shi ya zama, let's say sa shi ya zama okay. So wannan misali heading 2 namu. So let's say misali muna rubutu, so let's say a nan wajen, let's say muna da abstract. Sai mu duba shi abstract ɗin yana under heading nawa ne. So let's say mu kira shi yana under heading 2 shi wannan abstract ɗin. So let's say mu je next page. Let's say muna da introduction. So shi wannan introduction ɗin, let's say shi ma yana under heading 1. So misali a under introduction, let's say muna da M. Shi wannan M ɗin, let's say yana under heading 2 because yana ƙarƙashin introduction ne. So let's say muna da a statement of problem or problems. So let's say shi ma the same thing yana under heading 2. So let's say muna da background, for instance. Let's say muna da background of the study. So shi let's say yana under heading 2. To let's say maybe a ƙarƙashin background ɗin, let's say muna da wani abu daban, mu ce muna da definitions. So mu ce muna da types, sai mu ce muna da maybe classifications. So yanzu ka ga nan wajen, so maybe su suna under wannan ne heading 3. So yanzu ka ga a nan sai mu zo mu yi modifying shi ma heading 3 namu kamar yadda muka yi modifying a baya. So let's say ga shi nan wannan Times New Roman, ka ga wannan let's say 12. Mu ce shi ma double line spacing ne, mu ce color ɗin nashi shi ma black ne. So me kenan, sai mu ce shi ma maybe justified ne. Mu dai making any of modification da muke so, sai mu zo mu saka shi okay. So yanzu wannan ka ga sai mu taɓa mishi heading 3. So shi ma wannan sai mu taɓa mishi heading 3. Wannan shi ma the same thing, mu taɓa mishi heading 3. So yanzu kun ga su ba su zama bold ba, ba a yi bolding nasu ba because shi wannan abubuwan namu ba mu sa bold ba. Yanzu da za mu yi modifying, sai mu yi clicking akan wannan bold ɗin, sai mu yi okay. So ka ga automatically dukkansu sun zama bold. So misali yanzu a ce muna so mu saka table of content namu a nan second page. So da farko dai za ka yi clicking inda kake so, sorry, ba a cikin header ba, misali mun yi clicking nashi a nan. So za ka zo wajen wannan references, Sai ka zo wajen nan table of content. To za ka yi choosing irin style ɗin da kake so. Let's say mun yi choosing wannan. So yanzu ka ga automatically wannan ya mana generating na table of content. So yanzu ka ga duk waɗannan abubuwan namu ga a pejin da suke. So amfanin wannan shine, yanzu misali ka ga dai su statement of problem da su waye ya kamata suna cikin normal pages ne wanda yake da normal number, ba normal ba Roman numerals ba. So yanzu misali in ka je ka yi quoting nasu da kai ya kai quoting nasu daga wajen. So misali, let's say wa'annan gaba ɗayansu mu yi selecting nasu duka, sai ka yi quoting nasu a nan. So sai ka je wannan page wanda ya fara daga one, which is this one, sai ka sa shi. So sorry, a ciki. So let's say sai mu yi pasting nashi. Sorry, mu yi pasting nashi, ga su nan sun dawo. So yanzu ka ga mun automatically mun canja musu page. So yanzu ka ga a nan a table of content ɗin ba sai mun zo muna taɓa page manually ba. So kawai za ka shiga nan ne, sai ka ce ya maka updating table, sai ka ce on the updating entire table. So ka gani ya kai maka pages. So misali yanzu a cikin wancan ma sai ka gane shi wannan maybe introduction ɗin kawai ya cinye maka wannan first page ɗin. So the more kana rubutu, maybe kana ta rubutu, kana ta rubutu, wannan zai tafi next page. Misali rubutunka duk ya cika nan ko maybe rubutunka duk ya cika nan, sai M naka shi ma ya fara a nan. Shi ma let's say ka yi ta rubutu, ka yi ta rubutu, shi ma ya cika nan. So sai statement of problem, shi ma let's say ka yi ta rubutu, ka yi ta rubutu, shi ma ya cika wani page. So let's say sai shi wannan background ɗin, shi ma let's say ka yi ta rubutu ya yi ma wannan. So yanzu misali sai ka zo nan table of content ɗin ka ƙara updating nashi. So zai capturing maka duka pages ɗin da ka gyara. So ka ga with this baka da wani issue a ce ma wani page number, table of content naka bai reflecting ba, ko maybe idan supervisor ka yi maka wani correction sai ka gyara. So insha Allah wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Wani bidiyo zan nuna mana yadda za mu yi generating ɗin table of figures, tables da kuma wannan. Insha Allah. Assalamu alaikum.